To jama'a, ina kwanan mu, ina yini, ya yammaci daga ko ina ake kallo na a faɗin duniya. Ni ce ‘yar uwarku Hannatu, kuma na sake dawowa ina gaishe ku da salamar Ubangiji Yesu Almasihu. Na gaishe ku duka ‘yan uwana Hausawa Kiristoci duk inda kuke, kuna ƙasar Turai ne, kuna Ingila ne, kuna Kanada ne, kuna Amerika ne, kuna Afirka ne, kuna Sudan ne, kuna Ethiopia ne, kuna Niger ne, kuna Chad ne, kuna Nigeria ne, kuna Benin, kuna ko ina ne, ina gaishe ku da mu 'yan Najeriya, ina gaishe ku. Godiya nake ina ƙari saboda liking da subscription da ake yi na bidiyo ɗin nan, sannan da sharing da ake yi. Godiya nake ina ƙari, musamman masu tafiya YouTube channel ɗina, na ga subscribers ɗina suna ta ƙaruwa, godiya nake yi. Har yanzu muna nan muna kamfen. Na sani Arewa cikin wahala muke, cikin azaba muke, Hausawa da sauran kabilu, Kiristoci, Musulmi, 'yan gargajiya, ba wanda aka bari. Musamman ina magana domin su Kiristoci Hausawa, wanda kuma ni Kirista ce Bahaushiya. Muna da namu ƙalubalen, yadda koma bayanmu, yadda ake danne mana haki, yadda kuma muke tsayayya da wannan kalma ta maguzanci. Maguzanci ba yare ba ne, ba addini ba ne, kalma ce ta ta'addanci, kalma ce ta 'yan ta'adda, kalma ce da ta same mu kakannin kakanninmu, shigowar ta'addanci wajen shekara 180 da suka wuce. Sannan kuma domin a lokacin 'yan ta'adda sun iske musulmi a ƙasa, kuma musulmin zamanin ba sa kiran waɗanda ba musulmi ba maguzawa. Saboda haka tsayayya muke da wannan kalma, domin mummunar kalma ce, kalma ce ta hana mu fitowa mu zama abin da Allah yake so mu zama. Mun gane cewa 'yan Arewa wahalar da muke sha. Mun tuna lokacin da wannan akoken, na kira shi akoke, Buhari 2015, a 2015, da yana kamfen, yana ta yawo da jakar taliya gari gari, birni birni, yana kamfen, yana ta koke-koke kamar wannan shekarar ce mahaifiyar shi ta rasu. Yana ta mana koke-koke a lokacin. Abin da bamu sani ba ne shine, ashe yayin da yake ta yawo, suna yawon kamfen ɗin nan, suna ta koke-koke, mu Hausawa da mu sauran kabilu ba mu sani ba, amma su Fulani a sane suke, su Miyetti Allah da an sani, tare da su aka yi. An kwaso mana wannan annoba, an shigo da ita cikin Najeriya, an kakkasa su daji-daji, dajin Birnin Gwari a jihar Kaduna, dajin Ɗan Sadau a jihar Zamfara, dajin Falgore a jihar Kano, da duk wani babban daji da kake gani. An a'aje mana wa'annan mugunta. Ana jira lokacin in aka ce Goodluck Jonathan ne ya ci zaɓe, su shigo su fal mana, musamman mu da muke Kiristoci, tunda mu ne kafirai, mu ne kafirai, mu ne arna, mu ne maguzawa da sauran Kiristoci, Hausawa da sauran kabilu, ai mana, a fal mana, a karkashe mu, a ƙwace dukiyoyinmu da gidajenmu da sauransu. Sai Ubangiji Allah da ke gani daga sama, wanda ya halicci kowa, mai kowa mai komai, sai ya ga abin da ya faru, sai ya sa Goodluck Jonathan ya kira Buhari ya mishi murna. Shikenan abu ya wuce. Wannan annoba ita ce ta falma sauran 'yan Najeriya, ta tasan mana, shine har yau muke fama da Kiristocinmu da Musulmanmu da 'yan gargajiyarmu, ba wanda aka bari. A ƙasar arewa ta yamma ma, musulmin ma sun fi shan wahala, Hausawa karkashewa. In ka duba ƙauyukan duk da aka shiga, ƙauyukan nan in ka ƙirga ƙauye ɗaya, biyu, uku na Hausawa da ba kowa, yanzu ya zama kango. Na huɗun na Fulani, ba wanda aka taɓa, ba wani ƙauyen Fulani ko guda ɗaya da aka taɓa shiga aka yi musu wani abu. To kaga cewa abin na da ma'ana. Shi ya sa a wannan kwana ta Hannatu ba mu zagin kowa, ba bugu, ba zagi, ba baƙar harara, amma muna faɗin gaskiya. Ba mu kuma damu da masu zagin mu ba, ba mu kuma damu da masu kushe mu ba. Mun fito kamfen na 'yancin mu, ba za mu daina ba har sai Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Kuma in Allah ya so yarda, 'yancin nan ya zo, 'yancin nan, Arewa za ta yi kyau, Arewa za ta kuɓuta, Arewa za ta yi, mutanen Arewa za su samu wadata. Idan Allah ya so yarda, Ubangiji zai raba su da wannan annoba. Amma kafin lokacin, su ku 'yan ta'adda, Kuna saurare na, kuna sauraren wannan bidiyo, domin na san kuna saurare na, domin ina ganin zage-zagen da kuke yi wanda bai dame mu ba. Ina so in gaya muku, duk da kuna tafiya kuna yawace-yawacen ku, kashe Hausawa, kashe sauran kabilun arewa, kuna kashewa, kuna cewa Allahu akubar, kuna kwashe dukiyoyinsu, kuna kwashe shanunsu da awakinsu da tumakinsu. Duka wata doka ta Allah, doka shari'a ta Musa, shari'a da Allah ya fara saukowa ɗan Adam ta hannun Annabi Musa, duka shari'an nan kun karya ta, kun karya ta. Domin shari'an nan ta ce kada ka yi kisan kai, kada ka yi sata, kada ka yi zina, kada ka ɓata sunan maƙwabcinka, kada ka yi ƙyashin matan maƙwabcinka ko barorin maƙwabcinka maza da mata, kada ka yi ƙyashin ko sansa ko jakinsa ko wani abu da ke nasa. Duk wannan doka ta Allah kun karya ta gaba ɗaya. Saboda haka fushin Allah na kanku, sai in kun tuba. Duk wanda ya ɗauki hannu ya kashe wani a sunan addini, bauta Iblis yake. Ba wanda zai iya ɗaukar ran wani sai in mugun ruhu ya sauko kansa. Bautar Iblis kuke. Kada a ruɗe ku cewa wai za ku mutu ku ga Allah. Bautar Iblis kuke, kuma inda Iblis zai wanye, inda zai ƙare can za ku ƙare. Nawa kenan ga 'yan ta'adda. Kira gare ku, akwai zarafi domin ku, tunda har yanzu kuna da rai, akwai lokacin tuba. Idan kuma kun ƙi tuba, tuba wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Shi kenan. 'Yan Najeriya, Hausawa da sauran kabilun Najeriya, sauran kabilun Najeriya, ku fito, musamman ku 'yan arewa, ku fito ku nuna kanku, ku daina ɓoye-ɓoye, ku daina ja da baya, ku fito ku nuna kanku. Ko ma meye addinin ku, 'yan arewa ta yamma ne, 'yan arewa ta kudu ne, Hausawa, Bare-bari, Southern Kaduna, duk inda kuke, 'yan Taraba, 'yan Gombe, 'yan Adamawa, ku fito, Kanawa, Katsinawa, duk ku fito ku bayyana kanku. Ƙasar ku ce, ƙasar ku ce ta gado, ita ce Allah ya baku, ya ba kakanninku suka ban maku. Mu kuma Hausawa Kirista, mu ci gaba da wannan kamfen. Ba za mu daina ba. Mu Hausawa ne, mu Kiristoci ne, mu ba maguzawa ba ne. Mu ba maguzawa ba ne. Duk wanda ya kira ka ba maguje, kada ka ɗauke shi da wasa, kada ka kai karan kanka ka daina kiran kanka ba maguje. Daga cikin ƙwaƙwalwarka, daga cikin tunaninka, ka fara yaƙi da wannan kalma. Ba ta da tasiri, ba ta da amfani. Duk sunan da Yesu Almasihu bai kira ka da shi ba, kar ka kira kanka da shi. In kuma ba wata quota system aka ƙirƙiro ba, aka ce wannan quota, wannan za a ɗauki 'yan makaranta ko za a ɗauki ma'aikata, wannan gurbin Hausawa, wannan gurbin na maguzawa ne. Idan an taɓa yin haka a Najeriya, to ka ci gaba da ansa wannan tambaya. Amma in ba a taɓa yin wani aka yi quota system aka ce gashi wannan gurbin na maguzawa ne ko wannan position ɗin na maguzawa ne, in ba a taɓa yi ba, ba abin da ya dame ka da ansa wannan sunan. Kai ba bamaguje ba ne. Kowace safiya ka tashi, ka gode wa Ubangiji. Wa'annan hannuwa da Allah ya bamu, ya sa mana albarka. A littafin Maimaita Shari'a Sura 28 ya ce duk abin da hannuwanmu muka ɗauka muka ɗora zai yi albarka. Mu fita mu yi sana'o'i, a yi gwagwarmaya da mu, mu dogara ga Ubangijinmu da addu'o'i da azumi da komai, za mu yi nasara. Kuma ba za mu ci gaba da zama ɓoyayyu ba. Na gode maku, a ci gaba da liking, a yini lafiya. 'Yar uwarku Hannatu, sai kuma na sake dawowa wannan kwana, a huta lafiya.